Da farkon wannan jawabi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya soma ne da godiya ta musamman zuwa ga al'ummar ƙasar ta Mali da shugabanninsu game da kyaukyawan tarben da suka yi masa cikin karamci da kuma girmamawa, da shi da tawagar da ke mara masa baya. Sannan shugaban ƙasa ya ce bayan taron Yamai na babban birnin jamhuriyar Nijar da aka yi a ranar 6 ga watan Yuli na shekara ta 2024, inda wannan haɗin gwiwar ƙasashen AES ya kafa babban tarihin tabbatar da cikakken 'yancinsa. To a yau Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a nan Bamako, babban birnin ƙasar Mali, a taro na shugabannin ƙasashen AES da gwamnatocinsu karo na biyu, domin ƙarfafa gwiwarmu da mu da al'ummar Sahel ga baki ɗaya, saboda tabbatar da ci gaban kanmu da kanmu a ƙarƙashin inuwar wannan haɗin gwiwa da muka girka na AES. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ce wannan taro karo na biyu na birnin Bamako yana gudana ne a daidai lokacin da duniya kakab baki ɗaya ke fama da ƙalubale masu yawa kuma masu rikitarwa, saboda kwaɗayin daudar duniya da ta gigita waɗansu shugabannin ƙasashe a duniya. Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya ce, ina ganin cewa yau yana da kyau in tunatar muku da halin da ake ciki, la'alla da mu da ku za mu fahimci girman ƙalubalen da ke gabanmu, domin mu zage ne, mu janye damtse, mu kirshe zannuwa da kuma wanduna, saboda kokowar da ke gabanmu tana da ƙarfi sosai, domin wajibi ne gare mu mu tashi tsaye saboda kare waɗannan ƙasashe namu na Sahel a ƙarƙashin inuwar wannan haɗin gwiwa da muka girka na AES. Bayan haka ya ce kuma yana da kyau in baje muku kolin nasarorin da aka samu da kuma ci gaban da aka cimma a cikin waɗannan 'yan shekaru kalila a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta AES, kafin ma mu zo ga nazarin da ya kamata mu yi na girka hanyoyin ci gaba na wannan ƙungiya tamu ta AES da kuma makomar yankin Sahel gabaki ɗaya. Ya ku mahalarta wannan taro masu albarka, ku tuna cewa tun a ranar 18 ga watan Agusta na shekara ta 2020 ne a ƙasar Mali, sannan a ranar 30 ga watan Satumba na 2022 a ƙasar Burkina Faso, kawo zuwa ranar 26 ga watan Yuli na shekara 2023 a ƙasar Nijar. Ƙasashen nan namu guda uku suka tashi tsaye ga kansu ɗaya bayan ɗaya, sannan suka haɗa kansu a ƙarƙashin haɗin gwiwar ƙungiyar ƙasashen Sahel da ake kira AES, wacce muka ƙirƙiro ta a ranar 6 ga watan Yuli na shekara ta 2024 domin ceton kanmu da kanmu da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kanmu da kanmu, tare da sanin duk abin da zai iya biyo baya na ƙalubale da maƙarƙashiya da zamba cikin aminci da barazana da dai sauransu waɗanda maƙiyanmu za su dinga yi muna na nan cikin gida da kuma na waje. Wannan niyya tamu ta samo asuli ne da kuma ƙarfi biyo bayan kisan ƙare dangin da aka soma yi ma al'ummominmu na yankin Sahel da su da jami'an tsaron ƙasashenmu da sunan wai ta'addanci wanda aka jingina ga musulunci domin shafa ma addinin mu kashin kaji. Kuma sanane ga shugabannin ƙasashen wancan lokaci ake wannan taɓargazar da ta'adin. Sanane ga ƙungiyoyi da kuma sauran ƙasashe na duniya da na Afirka, sanane kuma ga sauran ƙungiyoyi na yankin yammacin Afirka, ire-iren su CEDEAO da sauransu, waɗanda gabaki ɗaya suka rumtsa ido a gaban gaskiya, suka toshe kunnuwansu a gaban ire-iren abubuwan da talakawa ke faɗa da kuma kukan da suke yi da neman taimako da ɗauki, amma suka kasa kataɓus, suka kasa yin wani abin a zo a gani domin ceton yankin Sahel ko kuma ceton ƙasashen da ke fama da waɗannan matsaloli waɗanda aka ƙirƙiro a cikin ƙasashen. To da muka gano cewa dukkanin waɗannan shugabanni abin ya riga ya fi ƙarhinsu, ba wanda ke iya yin wani kataɓus, ballantana ma ya ɗau wani mataki na daƙile waɗannan matsaloli da suka haddabi al'ummar Sahel. To shi yasa, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, sai muka tashi tsaye ga kanmu, mu a matsayinmu na jami'an tsaron ƙasashe masu kishin kai da kishin ƙasa, muka ce to abin ya isa haka. Muka ɗau mataki na dakatar da dukkanin wannan taɓargaza da ta'adi da ake yi ga al'ummarmu. Mun yi hakan ne domin ceton ƙasashenmu, mun yi hakan ne domin ceton al'ummar yankin Sahel kakab baki ɗaya, tunda mun riga mun gano cewa rayuwarmu ce ake so a hallaka ga baki ɗaya, ƙasashenmu ne ake so a tarwatsa, sannan kuma dukiyarmu ce ake so a lallaɓo, a kwashe, a wawashe ta ga baki ɗaya, a bar muna ƙasa ga ta nan fango ba komai a ciki. Shi yasa muka ce to abin ya isa, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ba mu sanin Irin makircin da ake nan ga ƙulla mana ya kuma.